Da ɗumi-ɗumi, Iran na shirin tilasta amfani da kuɗinta wajen biyan harajin wucewa ta Hormuz. Iran ta bayyana wani sabon shiri inda take son tilastawa jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigar ruwa ta Strait of Hormuz biyan harajin wucewa da kuɗin ƙasarta, wato Riyal. Wannan bayani ya fito daga shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin ƙasar, wanda ya ce ƙudurin na cikin wani babban shiri na tsaro da ci gaban yankin. Mashigar Hormuz na daga cikin hanyoyin ruwa mafi muhimmanci a duniya, inda kusan kaso 20 cikin ɗari na man fetur na duniya ke bi ta wannan hanya, abin da ke ba Iran muhimmiyar dama ta tasiri kan kasuwancin mai a duniya. Masana na ganin cewa wannan mataki zai iya rage tasirin dalar Amurka a cinikayya, zai iya janyo saɓani tsakanin ƙasashe, kuma zai iya sauya tsarin kasuwancin makamashi a duniya. Sai dai, dokokin teku na duniya na baiwa jiragen ruwa damar wucewa ba tare da biyan irin wannan haraji ba, lamarin da ka iya janyo rikici idan aka aiwatar da wannan shiri. Sayyida Khadija Hussaini.